الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 246 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1049 zuwa hadisi na 1056 insha Allah ta'ala. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan tafiya a ruku'u, tafiya a cikin ruku'u. Hadisin yana ɗauke da bayanai daban-daban. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake karantarwa wato shine tafiya a cikin ruku'u. Ko da yake shi al-Imam Bukhari ya kawo shi ne saboda bayani akan abin da ya shafi sallama, saboda haka yasa yayi babi, babu man karaha taslim al-khassati, babi akan wanda ya kyamaci yi sallama keɓe ga wani mutum, a keɓe wani mutum a masa sallama banda sauran mutane. A dalilin haka yasa ya kawo wannan hadisin. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين عن بشير بن الهد عن سيار عن بشير بن سلمان عن بشير بن سلمان أنا مساء النهدي عن سيار أبي الحكم، سيار أبي الحكم الواسطي، عن طارق بن شهاب الأحمسي، طارق بن هشام shi ya ba da labarin, yana cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Kala Tariq bin Hisham ya ce, Tariq bin Shihab ya ce, kunna inda Abdullah, mun kasance a wajen Abdullahi bin Mas'ud. Duk sa'ilin da ya ce Abdullahi kadai yana nufin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Kunna inda Abdullahi julusan, mun kasance muna zazzaune a wajen Abdullahi bin Mas'ud. Faja a azinuhu, sai mai sanar da shi ya zo. Akwai wani mutumin da musamman ya sa ya riƙa sanar da shi idan za a fara sallah. Wannan ya nuna Abdullahi bin Mas'ud ba shine limamin masallacin ba, amma yana da majalisi, suna karatu. Idan za a fara sallah sai a zo a sanar da shi. Masallacin yana da girma. Faƙala sai ya ce, ƙad ƙamati salatu, sallah fa ta riga ta tsaya. Idan aka ce ƙamati salatu ana nufin an tsaye da sallah. Faƙama sai Abdullahi bin Mas'ud ya miƙe, wa ƙumna ma'ahu, mu ma muka miƙe a tare da shi. Fadakhalna almasjida, mun shiga masallaci. Fara'an nasa ruku'an, sai ya ga mutane sun yi ruku'u fi muqaddamil masjidi, ta gaban masallacin. Fara'an nasa ruku'an fi muqaddamil masjidi, ya ga mutane sun yi ruku'u suna ta gaban masallaci. Fa kabbara, sai Abdullahi bin Mas'ud ya yi kabbara, wa raka'a, kuma ya yi ruku'u. Wa mashaina, muka taka, wa fa'alna misla ma fa'ala, muka aikata irin abin da shi ma ya aikata. Kaga sun yi ruku'u kafin su iso sahu kenan. Famarra rajulun musri'un, sai ga wani mutum ya zo wucewa yana sauri. Faƙala sai ya ce, alaikum salam ya aba Abdurrahman. Kaga ya yi sallama ga Abdullahi bin Mas'ud shi kadai.
Alhali mutane suna da yawa. Wannan dalilin yasa Imam Bukhari ya wannan babi, babu man kariha taslimal khassati, babi game da wanda ya kyamaci ayi sallama keɓaɓɓiya. Mutumin ya keɓe Abdullahi bin Mas'ud da sallama shi kaɗai, ya ce masa alaikumus salam ya aba Abdurrahman. Faƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce sadakallah wa ballaga rasuluhu. Kaga yana cikin sallah ya faɗa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Allah ya yi gaskiya kuma manzonsa ya isar da saƙo. Falamma sallaina, a lokacin da muka gama sallah, raja'a, sai ya koma majalisi, fawalaja ala ahlihi, sai ya shiga wajen iyalinsa. Wa jalasna fi makanina, muka zauna a inda muke da almajiran kenan. Nan tadiruhu, muna jiran ya fito, hatta ya kharuja. Suna so su yi mar tambaya, sun ga abin da su taba gani ba. Faƙala ba'duna li ba'din, sai sashin mu ke gaya ma sashi, ayyukum yas'aluhu, waye cikin ku zai masa tambaya game da abin da Abdullahi bin Mas'ud ya aikata? Abdullahi bin Mas'ud ya yi magana ana sallah, ce sadaqallahu wa ballaga rasuluhu. Wannan kalma da ya faɗa suna so su ji meye dalilinta. To suna tambayar a cikin almajiran, wa zai iya ƙarfin halin tambayar Abdullahi bin Mas'ud? Qala Tariqun, shi wanda ya ba da labarin shine Tariq bin Shihab, ya ce ana as'aluhu, ni ne zan tambaye shi. Fasa'alahu, saboda haka sai ya tambaye shi a lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya fito. Faƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce adin nabiyyi, an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala, Annabi ya ce, kaga ya kawo hadisi, manzon Allah ya ce bayyana yadayi sa'ati, a gab da sa'ar ƙarshe, gab da bayyana sa'ar ƙarshe, daidai kusan tashin duniya, taslimul khassati, za a samu sallama keɓaɓɓiya ga wasu mutane. Wato ba za a samu wannan ba sai kusa da tashin kiyama. Idan kaga mutane na sallama ga wasu banda wasu, to alamar tashin kiyama ne. Shi sa manzon Allah ya ce baina yadai sa'ati, wato a gaban sa'ar ƙarshe. In an ce baina yadai, a gaba, wato daga wannan lokaci kuma sai duniya ta ƙare. Ne taslimul khassa shine at-taslimu ala al-ma'arif faqat. Mutum zai sallama saboda ya san ka, inda bai san ka ba zai maka sallama ba. To idan kaga an zo wannan zamani, to duniya ta kusan karewa. To sai manzon Allah ya ƙirga, suna da yawa. Manzon Allah ya ce wa fushuwut tijara, da watsuwar kasuwanci. Zaka ga kasuwanci ya warwatsu, kasuwancin da ba a san shi ba a zamanin da yanzu za a same shi, kamar yadda muke a yanzu ɗin nan. Domin da sahabbai za su tashi, babu shakka akwai kasuwanci mu da yawa wanda ba san shi ba, kasuwanci wanda babu shi a zamanin manzon Allah. Amma saboda kasancewar hanyar sadarwa ta duniya ta zo da sauƙi, za ka ga nau'in kasuwancin da yake ƙasashen kafirai sun iso gare mu. To shine abin da manzon Allah ke cewa fushuwu tijara. Idan aka ce fushuwu, yaɗuwa, fatauci zai yaɗu, hanyoyin kasuwanci za su yi yawa. Hatta tu'inal mar'atu zawjaha, har sai an kai ga mata na taimakon mijinta ala tijarati, akan kasuwanci. Kuma wannan haka yake, za ka ga matan aure yanzu haka suna kasuwanci ta intanet. Wa qat'ul arhami, da yanke zumunta. Idan sa'ar ƙarshe ta zo, sa'a ta kusan ƙarshe, sa'ar duniya ta zo ƙarshe, to za a samu yanke zumunci. Allah ka tsare mu. Wa fushuwul qalam, manzon Allah ce da yaduwar alƙalami, rubutu zai yawa. A da alƙalami ya taƙaita ga wasu mutane kaɗan, amma alƙali, kamar malami. Amma a yanzu kowane ɗan adam zaka ga yana da alƙalami. Kowane ɗan adam zaka ce ina alƙalami yake, ai kana rubutu a wayarka akwai ABCD, alƙalami ya yaɗu. Manzon Allah ya ce alƙaluma za su yaɗu. To a wata riwayar kuma yana cewa fushuwul kitaba, kamar yadda ya ta wata bayani Ibnu Abdul Barri, fushuwul qalam, yaɗuwar alƙaluma, zuhuru shahadati bizur, da bayyanar shaidar ƙarya a kotu, wa kitmanu shahadatil haqqi, da ɓoye shaidar gaskiya.
Waɗannan abubuwa annabi ya ƙirga su, ya ce idan sa'ar ƙarshe ta kusa duk za su bayyana. In ka duba za ka ga kaɗan ne ba su bayyana ba, in ma akwai. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1188. To wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud hadisi ne wanda yake ɗauke da bayanai masu ɗimbin yawa, amma abubuwa guda uku ne kawai za mu ishara a kai. Na farko, hadisin nan yana tabbatar da babu laifi don mutum ya yi ruku'u kafin ya iso sahu, don abin da Abdullahi bin Mas'ud ya aikata kenan da shi da almajiransa, kamar yadda hadisin ya nuna. Ya ce fadakalnan masjida, mun shiga masallaci, fara'an nasa ruku'an, ya ga mutane sun yi ruku'u. Ya ce ya ga mutane sun yi ruku'u fi muqaddamil masjid, ta gaban masallacin. Fa kabbara wa raka'a, Abdullahi bin Mas'ud ya kabbara ya ruku'u. Wa mashaina, muka yi tafiya. Wa fa'alna misla ma fa'ala, duk abin da Abdullahi bin Mas'ud ya yi sai su ma suna yi. To wannan kaga ya nuna cewar Abdullahi bin Mas'ud da shi da almajiransa sun yi ruku'u kafin su iso sahu. To wannan ba shi kadai ba ne hadisin da ya zo da bayani haka. Akwai hadisai da aka samu. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Bakrata. Abu Bakrata shine Nufai'u bin al-Haris al-Thaqafi, shi ma sahabi ne, Allah ya kara musu yarda. Annahu intaha ila nabi, a zamanin Annabi Muhammad. Kamar hadisin da muka karanta, ba wai ya auku ne a zamanin manzon Allah ba. Hadisin da muka karanta, labarin Abdullahi bin Mas'ud ya auku ne a bayan rasuwar manzon Allah, ba ma a garin Madina ba ne, ba ma a garin Madina ba ne. Amma shi hadisin Abu Bakrata ya faru a zamanin manzon Allah. Abu Bakrata Nufai bin al-Harith as-Saqafi annahu intaha ila an-nabi, ya shigo masallaci, masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa huwa raki'un, sai ga annabi ya yi ruku'u. Yana shigowa ya ga manzon Allah ya yi ruku'u, faraka'a, sai shi ma Abu Bakrata ya yi ruku'u qabla an yasila ila saffi, kafin ya iso sahun sai ya yi ruku'u. Faƙala lahu nabi, sai annabi ya ce masa zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka ƙwazo na son alkhairi, shine alhirsu alal khairi, Allah ya ƙara maka ƙwazo akan alkhairi. Zai ce masa wala ta'ud, amma kar ka sake. Wannan yana Sahihul Bukhari, musamman yayi babi, babu idza raka'a duna saffi a Sahihul Bukhari. Idan mutum ya yi ruku'u kafin ya iso sahu, me hukuncinsa? Sai kawo hadisin Abu Bakrata, shine hadisin 783. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu rajuli yarka'u duna saffi, idan mutum ya ruku'u kafin ya iso sahu. Faraka'a duna saffi, Abu Bakrata ya yi ruku'u kafin ya iso sahu, kamar yadda ya taho a Sunan Abi Dawud. Thumma masha ila saffi, ya yi ruku'u kafin ya iso sahu, sai ya taka zuwa sahun. To kaga ya tabbata a zamanin manzon Allah, yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud. An al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri ya ba da labari, ya ce inna Aba Bakrata ja'a wa Rasulullahi raki'un. Abu Bakrata ya tafi masallaci, manzon Allah ya yi ruku'u, faraka duna saffi, sai shi ma ya yi ruku'u kafin ya iso sahu. Thumma masha ila saffi, sannan ya taka a ruku'u ya iso sahun. Falamma qada an-nabiyyu salatahu, a lokacin da annabi ya gama sallah, qala, sai annabi ya ce ayyukum alladhi raka'a duna saffi. Kaga annabi yana kallon bayansa alhali yana sallah. Manzon Allah yana kallon baya, ba wai gawa yake ba, Allah yana nuna masa bayansa ta gaban shi. Manzon Allah sai ya tambayi sahabbai, waye a cikin ku yayi ruku'u kafin ya iso sahu? Waye ruku'u kafin ya iso sahu? Inda annabi bai gani ba zai sani ba. Manzon Allah ya gan shi, Allah ya nuna masa, dan ya faɗa da bakin shi. Manzon Allah ya ce ina kallon ku ta gabana. Waye wanda ya ruku'u kafin ya iso sahu? Thumma masha ila safi, sai ya taka a ruku'u din ya iso sahu. Faqala Abubakar, sai Abubakar ta ce ana ya Rasulullah, ni ne. Faqala nabi, sai annabi ya ce zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka ƙwazon alkhairi, wala ta'ud, amma kar ka sake. Hadisin yana Sunan Sugura na al-Imam nasai, shi ma dai babin kenan, babin ruku'u duna safi.
Yana kuma babur rajuli yarka'u duna saffi. Hadisin yana al-Musnad, yana al-Mu'jam al-Kabir al-Imam at-Tabarani, min riwayati Abdul Aziz bin Abi Bakrata, yaron Abu Bakar sahabin, shi ma ya ba da labari. Wa qad uqimati salatu fantalaqa yas'a. Yanda labarin ya zo cikakke, da ɗansa ya ba da labari, ya ji an yi iƙama a masallacin manzon Allah, sai baban shine Abu Bakrata sai ya kama sauri, yas'a, yana sauri ya iso masallaci sai ya ruku'u. To a nan shi da annabi ya ce kar ka sake, menene ake cewa kar ya sake ɗin? Saurin ne ko kuwa ruku'un da aka yi kafin a iso sahu? Wanne ne annabi yake hanawa? Daga cikin masu sharhin Sahih Bukhari, Ibn Munir ya ce sawaban nabiyu fi'ila Abi Bakar min al-jihati al-amma. Manzon Allah sai ya yaba ma Abubakar, da mutumin da har zaka ga ya ji iqama ya zabura yana sauri ya je masallaci, lalle yana kwaɗayin alkhairi. To saboda haka sai da manzon Allah ya yaba masa akan wannan kwaɗayin, shi yasa ya ce zadakallahu hirsan, wannan kwaɗayin naka Allah ya ƙara maka shi. Mutum ya zama yana kwaɗayi ala idraki fadilatil jama'a, saboda ya ga cewar ya samu falala ta sallar jam'i. Duk mutumin da zaka ga hankalinsa yana masallaci, idan ya ji an yi ikama baya masallacin, hankalinsa ya tashi yana sauri, akwai alaman yana son alkhairi. To shi yasa manzon Allah sai ya yaba masa a wannan, saboda jama'a su yi koyi da shi. Na biyu, khata'ahu min al-jihati al-khassa. Wannan hikima ce ta annabi. Maimakon ya fara bayyana laifinsa, sai ya fara bayyana alkhairinsa, sannan sai ya bayyana kuskurensa. Allah ya ƙara maka zabura, kwaɗayi akan alkhairi. Sai ce to amma kar ka sake. To Ibn Hajar game da wannan hadisin na Abu Bakrata yake yana Sahih Bukhari, sharhinsa Fathul Bari, wannan ya zo a juzu'i na 2 shafin 268, cewar annabi la ta'ud, kar ka sake. Me annabi yake nufi? Sai ya ce abin da manzon Allah yake nufi, kar ka sake ma sana'ta min as-sa'yi shadid, sauri mai tsananin nan da kai, kar ka sake. Ba wai ruku'u kafin zuwa sahu shine abin da manzon Allah ya ce kar ya sake ba. La, kar ka sake sauri mai tsanani, wato saboda ka samu raka'a. Abinda aka yi so da mutum shine ya ƙoƙari ya zo masallacin ma akan lokaci, maimakon ka zo kana sauri, thumma ruku'u duna safi, thumma min al-mashi ila safi. Kaga an samu abubuwa da suka saba ma asali. Da farko kayi sauri, na biyu kayi ruku'u kafin sahu, na uku kayi tafiya a cikin sallah. Yasa manzon Allah ya ce kar ka sake, ka zan mai ƙoƙarin alkhairi, kana halatta masallaci akan lokaci, maimakon ka aikata abin da ba shi da asali a sunna, tunda ba annabi ne ya karantar da shi ba. To akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Tabarani wanda ta bayyana asalin abin da ya faru. Sallar asuba ce. Anna Rasulullahi salla salata subhi, an yi sallar asuba. Lokacin da ake sallar asuba, fa sami'a nafasan shadidan, manzon Allah sai ya ji numfashi mai tsanani saboda saurin da yayi wanda ya kai ga gudu, kaga dole zai ringa numfashi. Au baharan min khalfihi, ko kuma manzon Allah ya ji haki, ana haki ta bayansa. Shine tatabu'un nafsu min al-iya. Mutum ya gaji, idan ya gaji yayi ruku'u zaka je yana haki. To wannan hakin manzon Allah sai ya ji. To shine sai falamma qada Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya gama sallar asuba, qala li Abi Bakrata, sai manzon Allah ya ce ma Abu Bakar, anta sahibu hadha nafasi, kai ne mai wannan numfashin da na ji ko? Kala sai ce na'am, ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sa in zama fansa gare ka ya Rasulullah. Khashitu an tafutani raka'atun ma'aka, na ji tsoron kada in rasa raka'a guda a sallah tare da kai. Babu shakka abin mutum ya ji tsoro ne, a ce ka yi zamani da manzon Allah a yi sallah baka, kaga na ƙasa ce. Ce na ji tsoron raka'a guda in rasa ta tare da kai. Raka'a guda, ba fa sallah gaba ɗayan ta ya rasa ba, raka'a guda yake tsoron ya rasa tare da manzon Allah. Fa asra'tul mashya, shine na sauri na gaggauta tafiya ta.
Akwai riwaya da yake cewa Annabi ya tambaye su: "Ayyukum sahibu hadha nafas? Waye a cikin ku na je yana wannan numfashi?" Kala, sai ya ce: "Ni ne ya Rasulullah, khashitu an tafutani raka'atu ma'aka, na ji tsoron a ce na rasa raka'a guda tare da kai." Hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban, amma dai duk sun tabbatar Abubakar ta ne abin ya faru da shi. To masu sharhin wannan hadisi, kamar yadda muka ce, Ibn Hajar ga abin da yake faɗa, haka nan Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar ya kawo hadisin wannan babin da muka karanta, shine labarin Abdullahi bin Mas'ud, yana Kitabul Istizkar mujallar na 6, shafin 245. An Zaid bin Wahbin: dakhaltu ma'a Ibn Mas'ud al-masjid. Wannan ya taho ta riwayar wani almajirinsa, kamar a nan mun karanta labarin Tariqu bin Shihabin. Ibn Abdulbarri ya kawo labarin Zaid bin Wahbin. Zaid bin Wahbin shi ma almajirin Abdullahi bin Mas'ud ne. Ya ce ina tare da Abdullahi bin Mas'ud lokacin da muka shiga masallaci. Fawajadna nasa ruku'an, muna shiga masallaci sai muka ga mutane sun yi ruku'u. Faraka'na jami'an, sai dukkanmu muka yi ruku'u, qabla an nasila ila saffi, kafin ma mu isa sahu din. Thumma mashaina, sai muka yi tafiya, raki'ina, muna cikin ruku'u din, muna ruku'un muka yi tafiya har da Abdullahi bin Mas'ud, hatta da kalna fi safi, har muka shiga sahu. Falamma sallama al-imam, a lokacin da liman yayi sallama, qumtu, ni sai na miƙe, in ji Zaid bin Wahab ya ce ni sai na miƙe. Me yasa ya miƙe? Saboda yana tunanin wannan raka'ar ba samu ba, saboda sun yi kabbara, sun yi ruku'u, sun yi tafiya a cikin ruku'u, sai ke ganin wannan raka'ar ba same ta ba. To da na miƙe li aqdiya raka'ata, don in rama wannan raka'a guda din, fa akhadha Ibnu Mas'ud bi yadi, dama yana kusa da Abdullahi bin Mas'ud, sai Abdullahi bin Mas'ud ya kama hannunsa ya ce zauna. Abdullahi bin Mas'ud ya kama hannunsa ya ce ijlis faqad adrakta, zauna, ka riga ka samu sallah. To kaga wannan ya nuna Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar idan mutum ya kabbara, ya yi ruku'u, ya yi tafiya a ruku'u din, wannan raka'a ya same ta, saboda shi almajirinsa ya miƙe akan ya rama wannan raka'a sai ya hana shi. Wannan labari da muka karanta. To sannan akwai hadisin Abu Umama Sahal bin Hunayf, wanda yake ba da labarin Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit shi ma sahabin manzon Allah ne. Ya ce ra'aitu Zaid ibn Sabitin da kalan masjida, na ga Zaid bin Sabit shi ma ya shigo masallaci. Wannan su ruku'un, mutane sun yi ruku'u. Zaid bin Sabit. Waɗannan duk sun auku ne a zamanin bayan rasuwar manzon Allah. So a wannan lokaci kuwa sahabban Annabi su ne malamai, su suke karantar da abin da ya shafi ibada. Kaga Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne, yana da majalisi. Duka sahabban Annabi babu majalisi mai albarka kamar na Abdullahi bin Mas'ud, babu majalisin ilimi kamar na Abdullahi bin Mas'ud. To kaga ya tabbatar, Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar babu laifi don kayi ruku'u, kai kabbara, kai ruku'u, kai tafiya a ruku'u. To shi ma Zaid bin Sabit haka. Abu Umama Sahal bin Hunayf ya ce na ga Zaid bin Sabit ya shigo masallaci, mutane na ruku'u, faraka'a, sai ya ruku'u, thumma dabba raki'an, sai ya rarrafa a ruku'u, hatta wasala ila safi, har ya iso ga sahu. To sannan akwai Ubaidullah bin Yazid yake ba da labarin wani babban tabi'i da ake kira Sa'id ibn Jubair, shi ma yayi haka. Raka'a qabla an yasila ila safi, yayi ruku'u kafin ya iso sahu. Thumma masha raki'an, sannan yayi tafiya a cikin ruku'u, hatta wasala ila safi, har sai da iso sahu din. Waɗannan duk labaran Ibn Abdul Barri ya kawo su a Kitabul Istizkar, saboda yana daga cikin fatawar al-Imam Malik. Al-Imam Malik yana cewa daidai ne idan kana ganin za ka rasa raka'a alhali ka riga ka shigo masallaci, ka yi ruku'u, ka yi kabbara, ka yi ruku'u, ka yi tafiya a ruku'u din ka iso sahu. Yana Kitabul Istizkar, sannan yana Ma'rifatu Sunan wal Athar na al-Imam al-Baihaqi, zaka gani hadisi na 3459. Waɗannan malamai suna ba da misali Da sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka ba da wannan fatawa. Haka nan al-Imamu Shaukani a littafin Nailul Autar ya kawo bayani game da wannan, shine yake nuna cewar duk da haka an samu saɓanin fahimta a tsakanin salaf. Ikhtalafa salaf fi ruku'i qabla duna saffi. Idan mutum ya ruku'u bai iso sahu ba, mutum ya yi ruku'u bai iso sahu ba, ya taka a cikin ruku'u ya iso sahu, me hukuncin haka? Shine sai ba da misalin labari da muka bayar, labarin Zaidu bin Sabit da wannan hadisin muka karanta na Imam Bukhari, labarin Abdullah bin Mas'ud, Zaid bin Wahabin da ya ba da labari. Zaid bin Wahabin ya ce yana tare da Abdullah bin Mas'ud, an shigo masallaci, suka yi ruku'u, suka yi tafiya a cikin ruku'u, da aka liman ya yi sallama ya yunkura zai tashi, Abdullah bin Mas'ud ya kama hannunsa ya ce ka zauna, ka samu sallah. To kaga fahimtar Abdullah bin Mas'ud, fahimtar Zaid bin Sabit, ga kuma Sa'id ibn Jubair, ga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. Da Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, Abu Salamata bin Abdurrahman bin Auf shi ma tabi'i ne, Urwatu bin Zubair shi ma tabi'i ne, sannan akwai Ibn Jurayj Abdul Malik shi ma tabi'i ne, akwai Ma'mar bin Rashid shi ma tabi'i ne. Waɗannan tabi'an annahum fa'alu zalika, duk sun yi haka. Waɗannan manyan masana, ga sahabban Annabi Muhammad, ga kuma tabi'ai. Al-Imam Zuhri shi ma yana cewa in kana qariban min as-saffi fa'ala, idan mutum yana kusa da sahu ne to yayi, wa in kana ba'idan lam yaf'al, amma idan mutum yana da nisa to kar yayi. Shine ma ya dan sa kaidi haka na al-Imam al-Auza'i. To babu shakka waɗanda aka rawaito sun yi suna da ɗimbin yawa, sahaban Annabi Muhammad. Baya ga waɗancan akwai Kharija bin Zaid bin Sabit, wanda shi ya ba da labarin baban nasa, ya ba da labarin mahaifinsa Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit kana yarka'u ala atabatil masjidi. Ɗansa yake ba da labari, ɗan Zaid bin Sabit, ya ce babansa ba sau ɗaya ba ya sha yin haka. Kana yarka'u ala atabatil masjid, yana yin ruku'u amma sai ya iso ƙofar masallacin. In ya iso ƙofar masallacin to zai yi kabbara sai ya yi ruku'u. Wa wajhuhu ila alqibla, fuskarsa tana alqibla, saboda ba zai yi kai kabbara na harama sannan kuma ka juya ma alqibla baya ba, sallah ta ɓaci. Kaga duk waɗannan yana nuna cewa sun yi tafiyar alhali suna fuskantar alƙibla. Thumma yamshi mu'taridan ala shiqqihi al-ayman. Dan yake cewa idan babansa ya kabbara a ƙofar masallaci to sai yayi tafiya ta gefe gefe, da gefen dama yana tafiya yana tafiya har dai ya iso sahu ɗin, wanda ya nuna cewa sahun na hagunsa, sahun na damansa. Amma shi Abdullahi bin Masudu labarin da ya nuna sun yi kabbara ta yamma ne, sai suka taka suka yi ta gaba har suka iso sahu ɗin. To babu labarin da zaka samu mutum ya yi kabbaran sannan ya juya ma alƙibla baya ya taho sahu, babu wannan. Shine ya ce thumma yu'taddu biha in wasala ila safi aw lam yasil. Al-imam Shaukani ya ce mutum zai yi lissafi da wannan, wanda kuma fatawar Zaid bin Sabit ne. Mutum zai yi lissafi da wannan raka'a ko da bai iso sahun ba, wannan raka'a ta inganta. Wannan ma yana sharhu ma'anil asar na al-imam Tahawi a kitabu salati, saboda yana cikin bayanai game da mushkilolin sallah. Kaga mun samu hadisin Abu Bakarata. To sannan akwai shugaban sahabban manzon Allah, to shine Sayyiduna Abubakar As-Siddiq. Shi kansa Sayyiduna Abubakar yayi haka. Sayyiduna Abubakar, kaga in ana maganar ilimi dai shine ƙarshe. Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Zaid bin Sabit, waɗannan duk manyan sahabbai ne. Akwai lokacin da suna tare da Sayyiduna Abubakar da Zaid bin Sabit, dakhala al-masjid, sun shigo masallaci, wal Imamu raki'un, liman yayi ruku'u, faraka'a, sai suka yi ruku'u, thumma dabba wa huma raki'ani, suka rarrafa suna cikin ruku'u din hatta lahiqa bi safi, har suka haɗu da wannan sahu din. Wanda wannan yana Irwa'ul Ghalil, in ka dubi mujallal nabi shafi na 264. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo labarai da suka danganci wannan daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, kamar hadisin Zaid bin Wahbin Kharajtu ma Abdullah bin Mas'ud min da ka taho masallaci, falamma tawassatna almasjida, mun iso tsakiyar masallacin, raka'al Imam, sai liman yayi ruku'u. Liman yana ruku'u, fa kabbara Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud yayi kabbara, wa raka'a, yayi ruku'u, wa raka'atu ma'ahu, ni ma na yi ruku'u tare da shi. Thumma mashaina, sai muka taka, raki'aini, muna cikin ruku'u, hatta tahaina ila saffi, har muka iso sahu din. Hina rafa'a alqawmu ru'usahum, a lokacin da mutane suka dago kawunansu daga ruku'u. Falamma qada al-imamu salata, a lokacin da liman ya gama sallah, qumtu, sai na zabura, wa ana ara anni lam udrik, ni ina ganin cewa wannan raka'a dai ban same ta ba. Fa akhadha Abdullahi bi yadi, sai Abdullahi bin Mas'ud ya kama hannuna, wa ajlasani, sai ya zaunar da ni. Sun makala, sai ya ce, innaka qad adrakta, ai kai ka samu raka'a, me zaka sake? To waɗannan sun taho da isnadi ingantacce, kamar yadda zaka gani a littafin Irwa'ul Ghalil, yana mujallar da 2, shafi da 263. Inda a ce wannan raka'a ba za a yi lissafi da ita ba, inda a ce ba za a yi lissafi da ita ba, to ba ma'anar mutum ya yi ruku'u ma kafin iso sahu ɗin. Ai abin da ya sa Abdullahi bin Mas'ud, Zaid bin Sabit, Sayyidina Abubakar, waɗannan sahabbai duk suka yi ruku'u, suka yi kabara, suka yi ruku'u kafin su iso sahu, saboda sun tabbata in mutum ya haka ya samu raka'a. Inda sun sani in ka yi ma baka samu raka'an ba, da ba za su yi ba. Shi yasa lokacin da Zaid bin Wahab ya miƙe zai rama wannan raka'a, sai Abdullahi bin Mas'ud ya kama hannunsa ya zaunar da shi. To wannan yana Sahihu Ibn Khuzaima, Kitabu Salati, hadisi na 1571. To wannan kenan. Sannan kuma akwai labarin Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair shi ma sahabi ne, wanda shi ne Ibn Khuzaima ya kawo labarinsa. Abdullahi bin Zubair ya zama shugaba, ya zama halifa, ya zama halifa. To akwai lokacin da yana kan mimbari Abdullahi bin Zubair. Wannan labarin Ata'u bin Abi Rabah da ya bayar game da shi, ya ƙulu linnas, Abdullahi bin Zubair yana kan mimbari sai ya ce wa mutane, idza dakhala ahadukumul masjida, lokacin shine halifar musulmai yankin Alhijaz, yankin Alhijaz ya yi shugabanci yankin Makka da Madina. To yana kan mimbari yake huɗu ba, ce ya ku mutane, idan mutum ya shigo masallaci, wannasu ruku'un, mutane suna cikin ruku'u, falyarka hina yadkhul, shi ma yayi ruku'u da zaran ya shigo masallacin, thumma liyadubba raki'an, sai ya rarrafa yana cikin ruku'u, hatta yadkhula fi safi, har sai ya shigo sahu. Sai ya ce fa inna dhalika sunnatu. Abdullahi bin Zubair ya ce wannan sunna ce. To kaga makarantar da ita ma yake akan mimbari, yana karantar da ita, kuma ƙarshen ta ma ya tabbatar hakan sunnar Manzon Allah ce. Ai abin da aka ce maka Sayyidina Abubakar ya aikata, kan ma ka taɓa tunanin Sayyidina Abubakar zai yi bid'a, ba zai yi ba. Sayyidina Abubakar ba zai yi abin da shaidan ke jawo mutane su yi shi ba. Babu shi, babu alaƙa tsakanin Sayyidina Abubakar da shaidan. Allah ya ƙara masa yarda. Shi yasa Abdullahi bin Zubair yanzu yana shugaba ya tabbatar da wannan. To Ata'u bin Abi Rabah ya ce wa qad ra'aytuhu huwa yaf'alu zalika. Ata'u bin Abi Rabah da ya ruwaito wannan daga Abdullahi bin Zubair ya ce to ni da idanuna na ga Abdullahi bin Zubair yana yin haka din. Na gan shi yana yin haka idan ya shigo masallaci ya tar mutane sun yi ruku'u, to sai ya ruku'u, sai ya taka yana cikin ruku'u ya yi so sahu din. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 229. Ibnu Abdul Barri, Kitabul Istizkar, ya ci gaba da cewa la a'lamu li Zaidin wa ibn Mas'udin mukhalifan min as-sahaba. To gashi an ƙirga wasu sahabban Annabi da suka yi haka, kamar Zaid bin Sabit, kamar Abdullahi bin Mas'ud, kamar Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Shine sai Ibnu Abdul Barri ya ce to ni ban samu labarin wani sahabi da ya yi gardama da waɗannan sahabban Annabi Muhammad akan abin da suka aikata ba. To kaga kenan ya zama ijma'i. Don haka wannan ba laifi ba ne. Al-Imamu Malik yana cewa La ba'sa an yarka'a ar-rajulu wahdahu duna saffi. Mutum yayi ruku'u shi kadai a bayan sahu, wa yamshi ila saffi, ya taka zuwa ga sahun, idza kana qariban, idan ya kasance yana kusa da sahun, qadara ma yalhaq, gwargwadon yadda zai samu wannan ruku'u kafin a daga, ya ce ba laifi ba ne. Al-Imam Malik ya tabbata da wannan sana, haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal yana Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, yana mujallal na 3, shafi na 338. Wa fi hadha al-hadith anwa'u min al-fiqh. Al-Imam al-Baghawi ya ce wannan hadisin ya karantar da mu wasu nau'ukan ilimi. Na ɗaya, anna man salla khalfa as-saffi munfaridan bi salatil imami tasihhu salatuhu. Idan mutum yayi sallah a bayan sahu shi kadai a larura, ba da gangan ba, sallarsa ta inganta. Domin Abu Bakarata ya yi ruku'u a bayan sahu, faqad ata bi juz'in min salati khalfa safi a zamanin manzon Allah kenan. Abu Bakarata ya shigo masallaci, annabi ya yi ruku'u, kaga shi kadai ne a bayan masallacin, to sai shi ma ya kabbara ya ruku'u, kaga shi kadai ya fara sallah. Faqad ata bi juz'in min salati khalfa as-saffi thumma lam ya'muruhu an-nabiyyu bil i'ada. Bayan annabi ya yi sallama ya ce, wa yayi wannan? Ya ce, ni ne ya Rasulullah. Manzon Allah bai ce ka sake sallah ba. Ashe kaga in ka fara sallah a bayan sahu kai kadai saboda larura, sallarka ta inganta. Waye wanda ake tsawatarwa? Wanda ake tsawatarwa a kansa shine mutumin da da gangan zai tsaya a bayan sahu shi kadai, alhali akwai kafa ta gabansa. Wa arshadahu fil mustaqbal ila ma huwa afdal bi qawlihi la ta'ud. Manzon Allah ya ce to kar ka sake. Wannan cewa kar ka sake nahyu irshadin la nahya tahrimin, ba wai annabi ya haramta ba ne, manzon Allah yana shiryar da shi ne. Mafi dacewa ka yi ƙoƙari ka zo sallah da wuri, ba wai sai an taho sallah ka zo kana gudu ba. Walau kana littaharimi la amarahu bil i'ada. Da a ce haramun ne, babu shakka da annabi ya yi umarni gare shi ya sake wannan sallah. To kuma akwai littafin Ibnu Taymiyya, al-Ikhtiyaratul Ilmiya, wani littafi guda ƙarami, yana da muhimmanci, a shafi na 42 ya ce wa idza raka'a duna saffi, idan mutum ya ruku'u kafin izo sahu, summa dakhala saffa ba'da i'tidalil Imam, bayan liman ya riga ya miƙe sai ya taho ya shiga sahu, kana zalika sa'igan, wannan daidai ne, ba laifi ba ne, wato sallar ta inganta. Dama abin da ake so shine ya kabbara ya ruku'u kafin liman ya daga. Fa hadha an-nahyu laysa anil i'tidad bir raka'a. Da annabi ya ce kar ka sake, ba wai yana nufin raka'a ta lalace ba ne, sallar ta yi. Wan nahyu inna ma kana anil isra'i. Kaga ya fito da bayanin a fili, ya ce tsawatarwar da annabi ya yi ma Abubakara akan saurin da ya yi, har ma yake haki yana numfashi, to wannan shine abin da annabi ke tsawatar masa. To bayan Abubakarata, Ibn Taymiyya ya ce fatajwizu jam'un min as-sahaba, in kaga cewar sahabbai da dama sun tabbatar da hakan daidai ne, ar-ruku'u duna saffi, wannan abin da sahabbai suka yi dalilun ala annahu qawlur huwa al-qawlur rajih. Wannan shi ya nuna cewa wannan ita ce fahimta mafi inganci. Ko da zaka samu wani yana cewa ba daidai ba ne, to babu shakka fatawarsa kuskure ne. Don ba yadda za a yi a ce manyan sahabbai irin su Sayyidina Abubakar, Abdullahi bin Mas'ud, Zaid bin Sabitin, waɗannan manyan sahabbai a ce ba su fahimci abu ba, wani malami daga baya zo ya fahimce shi. Abu ne mawuyaci, musamman abin da ya shafi sallah. Shi da Ibn Taymiyya ya ce khususan, musamman ma hujja mafi ƙarfi ita ce ta Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair sahabi ne. Abdullahi bin Zubair sahabi ne. Aisha innassa ce, tunda mahaifiyarsa ita ce Asma'u bintu Abubakar. Asma'u bintu Abubakar kuma yar Aisha ce. A dalilin haka yake shiga gidan manzon Allah, ya zama halifa a kan mimbari, ya ce wa mutane yin hakan sunna ce. Ya faɗi hakan inda a ce abin da ya aikata ya faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne, Babu shakka wani sahabi zai tashi ya tanka mishi, saboda sahabbai ba sa ɓoye gaskiya, komai ƙarfin mai ƙarfi za su faɗe ta. To idan ya kasance Abdullahi bin Zubair ya faɗi wannan magana akan mimbari, ya ce yin hakan sunna ce, sai Ibn Taymiyya ya ce walam yu'aridhu ahadun, babu wani wanda ya masa cikas. Kaga ya tabbata sunnar Manzon Allah ce. Wannan zamanin sahabbai suna da rai kenan, bare kuma kamar da muka ƙirga tabi'ai, manyan tabi'ai waɗanda sun tabbatar da wannan ɗin. To akwai Ibn Rajab da yake yana da Fathul Bari, shi ma sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar 9 shafin 312, ya ce taqaddama fihi an jama'atin bi annahum fa'alu zalika. Babu shakka an samu labari da yawa sahabban annabi waɗanda sun yi, Zaid bin Sabit, Abu Bakarin As-Siddiq wa khalqun min at-tabi'in. Ibn Rajab ya ce kuma tabi'ai kam an same su da dama, manyan malaman tabi'ai, wa man ba'dahum, da waɗanda suka biyo bayan tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Kamar misali cikin tabi'ai akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Ata ibn Abi Rabah. Innahum rakhasa fi an yarka'a qabla an yasila ila sufufin nisa. Babu laifin mutum yayi ruku'u kafin iso sahu, thumma yamshi, sannan yayi tafiya a cikin ruku'u. Wa kullu zalika yadullu ala anna al-mashya al-yasira fi salati la tabtulu bihi salatu. Wannan yana nuna cewa dan mutum ya yi tafiya, tafiyar idan dai bata yi tsawo ba, wannan tafiyar ba ta ɓata sallah. Wa innahu qawlu jumhuru salaf. Don haka wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, in ka kama daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, wannan ita ce fahimtar su. Amma bai hana a samu malamin da zai ce maka hakan ba daidai ba ne. Kamar misali a wannan zamani akwai al-Usaimin, Ibn al-Usaimin, a littafin fatawarsa Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, a mujallar na 13 shafi na 8, shi ya ɗauki kalmar manzon Allah, abin da annabi ya ce ma Abubakar ta la ta'ud, kar ka sake, sai ya ɗauke shi ya ce innal hadisa amun. Ya ɗauki hadisin a matsayin wannan hanin ya shafi abin da Abubakar ta yi aikata gaba ɗaya, gaba ɗaya abin da Abubakar ta yi aikata. Na farko, sauri zuwa sallah, babu shakka annabi ya hana ka ringa saurin da zai sa ka yi haki. Babu laifi don mutum ya ƙara ɗan ɗaga ƙafarsa, amma idan sauri zai kai ga mutum ya ringa numfashi, annabi ya hana. Na biyu, ya taho ya yi ruku'u kafin ya iso sahu. Na uku, ya yi tafiya a cikin ruku'u kafin ya iso sahu. Waɗannan abubuwa guda uku duka annabi ya ce a yi su ba. Shi yasa sai annabi ya ce la ta'ud, kar ka sake. To shi Ibn al-Usaimin yana ɗaukan wannan kar ka saken ya shafi duka abin da Abubakar ta aikata. Abin da ya sa malaman suna ba su ɗauki wannan ba, saboda fahimtar waɗancan manyan sahabban manzon Allah. Idan aka ce suna Abubakar ya aikata, kamar Abdullahi bin Mas'ud, wannan hadisin muka karanta bayan rasuwar manzon Allah ne, kaga kenan sun tabbatar yin hakan ba laifi ba ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah. Sannan abu na biyu game da wannan hadisin muka karanta, wato shine abin da Abdullahi bin Mas'ud ya aikata yana nuna mana cewa idan ka samu ruku'u ka samu raka'a. Kaga baya ga cewar abin da Abdullahi bin Mas'ud ya aikata yana karantar da mu cewa babu laifi don kayi ruku'u kafin ka isa sahu. Na wannan ita ce fahimtar jumhurin malamai, innahu qawlu jumhuru salaf, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in. Babu shakka mutum ya yi kabbara, ya yi ruku'u, ya iso sahu, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Abu na biyu, yana nuna cewa ana samun raka'a daga ina, daga ina ake samun raka'a. Wannan wata mushkila ce ita ma mai zaman kanta, wannan malamai sun samu saɓani a kai. Shin menene in ka samu a sallah za a ce ka samu raka'a? Idan muka dubi labarin nan da muka karanta, yana nuna Bin Mas'ud yana karanta da mu cewa in ka samu ruku'u ka samu raka'a. Idan ka samu imam bai ɗago ba daga ruku'u, kai kabbara, kai ruku'u, wannan raka'a ka same ta. Saboda haka yasa almajirin Abdullah bin Mas'ud da ya zabura zai miƙe, sai Abdullah bin Mas'ud ya hana shi. Saboda me? Saboda wannan raka'a ya riga ya same ta, ya gaya mishi. Wannan ya zo ta bayanin Muhammad Nasiruddin Al-Albani da yake sharhin hadisin al-Adab al-Mufrad, Sahih al-Adab al-Mufrad. Wannan hadisin da muka karanta ya ce wa hadha huwa sabitu fi sunnah wa jara alaihi salaf, wanda shine ya tabbata a sunnar Manzon Allah, shine abin da magabata suka gudanar. Me ake nufi? Mudrikul ruku' mudrikul lirraka'a. Wanda ya samu ruku'i ya samu raka'a. In ka rasa ruku'u ka rasa raka'a. Wannan kusan duk malaman fiqh sun yarda da haka. Innal masbuq yusbihu mudrikan lis-salati bi idrakihi raka'a ma'a imamihi. Idan ka taho liman ya yi ruku har ka samu wannan ruku'u, to na raka'a ka same ta. Fa idraku raka'ati sababun li idraki salati. Wanda ya samu ruku'u to ya samu sallah. Wannan ya zo a littafin fiqh da yawa, kusan duk mazhabobi zaka gani, mafi yawan mazhabobi banda mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa. Akwai hadisin Abu Hurairah. Wannan hadisin muttafaqun alayh, yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari yayi babi, babu man adraka raka'atan min al-asr qabla al-ghurub. Al-Imam Muslim yayi babi, babu man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka tilka as-salat. Idan dai ka samu ruku'i to ka samu wannan sallah. In baka samu ruku'i ba, baka samu wannan sallah ba. Waɗannan manyan malamai sun yi babuka a kai, Imam Bukhari da Imam Muslim, kuma kusan hadisan ma duk iri ɗaya. Sahih Bukhari hadisin 608, Sahih Muslim hadisin 607. To saboda wannan hadisin na Abu Hurairah, muhimmin abu shine a lokacin da liman yake ruku, kai kabbara, kai ruku, ka samu nutsuwa a cikin ruku'un kafin liman ya dago kansa, to na ruku'i ka samu raka'a, ka same ta. Na raka'a ka same ta. Illa dai malamin da ya ja da wannan matsala akan wannan matsala shine al-Imam Abu Hanifa. Shi al-Imam Abu Hanifa yana ganin ar-raka'atu ismun lil qiyam wa ruku' wa sujud. Idan aka ce raka'a ana nufin da ruku'u da dagowa daga ruku'u da sujuda shine raka'a. To saboda haka idan ka rasa tsayuwar, in ka rasa tsayuwa kafin ruku'u, to dan ka samu ruku'u wannan raka'a ba ka same ta ba. Saboda raka'a ta haɗa tsayuwa, ruku'u, dagowa, sujuda. Ar-raka'atu ismun lil qiyam wa ruku' wa sujud. Me yasa ake kiran raka'a da raka'a? Saboda ruku'u da aka bata sunan shi. Hatta sara idrak ruku'u sababan li idrak al-qiyam. Al-Imam Malik yana tabbatar mana haddi da ake ganin ka samu ruku'u. Menene haddi? Menene haddin samun ruku'u? Wannan abu muhimmi saboda mutane da yawa suna kuskure a kai. Al-Imam Malik ya ce haddu idrakin raka'a an yumakkina yadayhi min rukbatayhi. A lokacin da ka zo sallah, liman ya yi ruku'u, sai kai ƙoƙarin kai kabbara, da kai kabbara sai kai ruku'u, ka ɗora hannuwanka akan gwiwoyinka, ka tabbatar da hannuwanka akan gwiwoyinka qabla raf'il imam, kafin liman ya ɗago. Idan ka tabbatar da hannuwanka, ya ce yumakkin yadayhi min rukubatayhi qabla raf'il Imam mutma'in. Ka iya ɗora hannuwanka akan gwiwoyi kafin liman ya ɗago, to ka samu ruku'i, ka samu wannan raka'a. Wa idza khashiya fawatahu, amma da zaran ka fara shakka, saboda wani lokacin za ka samu Kana kabbaran, kana sunkuyawa, liman yana dagawa. To kaga nan gurin za ka samu shakka. Sai al-Imam Malik ya ce idan kai shakka, da zaran kai shakka, to ka jefar da wannan ruku'i, ka ɗauka baka samu ba, ka ɗauke shi a matsayin baka samu ba, shine mafi dacewa. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Da zaran ka fara kokonto, anya wannan ruku'i na samu kafin liman ya daga, to ka ɗauka kawai baka samu wannan ruku'i ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Abdul Barr, yana cikin littafin al-Mudawwana. Ma'ana idraku raka'a ha huna, me ake nufi da an samu raka'a? An yarka al-ma'mum qabla an yarfa al-imam ra'sahu min ar-ruku', ya zamanto mamu yayi ruku'u kafin liman ya dago kansa. Wannan fahimtar al-Imam Malik wa asar ulama, akasarin malaman sunna sun tabbatar da wannan, saboda hadisin Abu Huraira, man adraka al-qauma ruku'an ya'taddu biha. Idan mutum ya samu jama'a suna cikin ruku'u, to sai annabi ya ce za ka yi lissafi da wannan raka'a din ka same ta. Wa hadha qawlun la na'lamu anna ahadan qala yani bihi min fuqaha al-ansar. Al-imam an-Nawawi, Rawdatu Talibin, malaman fiqh da yawa kamar Ibn Abdul Barri ta gefen Malikiya, kamar al-Imam an-Nawawi ta gefen Shafi'iyya, a littafin sa Rawdatu Talibin, mujallar da farko shafin 376, man adraka al-imama fi ruku'i kana mudrikan lirraka'ati. Idan mutum ya samu liman yana ruku'u, to ya samu wannan raka'a. Haka nan a Kitabul Majmu, nan ma littafin al-Imam Nawawi yana mujallar da shafin 215. In ka dawo ta mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, to littafin Al-Mughni na Ibn Qudama yana mujallar na farko shafin 580, man adraka al-imama fi ruku'i faqad adraka ruku'a. Idan ka samu liman yana ruku'u, to ka samu wannan raka'a. Wa li'annahu lam yafuthu min al-arkani illa al-qiyam. Babu abin da ka rasa sai dai tsayuwar kawai a raka'a. Domin idan aka ce liman ya yi ruku'u sai ka samu ruku'u din, me ka rasa? Tsayuwa. To tsayuwan nan da ka rasa kuma, kabbarar da kai kafin kai ruku'u ta ɗauke maka tsayuwa. Idan kai kabbara kafin kai ruku'u din, to wannan kabbara da kai ta ɗauke maka tsayuwar da ka rasa. To shi yasa ƙa'ida ne sai ka zo da kabbaran harama. Ya ci bihi ma'a takbiratul ihram, summa yudriku ma'a al-imam baqiyatar raka'a. Abinda aka so shine idan ka taho za ka yi kabbaran harama kana tsaye, sannan ka yi wata kabbara ta ruku. Wannan shine abin da ya fi dacewa. To amma malamai suna cewa za ka iya haɗa su biyu a abu guda. Idan ka yi kabbaran harama ka tafi da ita ruku'u, saboda tsoron liman zai ɗaga kuma wannan raka'a ka same ta. Da za ka yi kabbaran harama ka tafi da ita ruku'u, kaga ka tsaya ka yi kabbaran harama kafin ka yi ruku'u ba. Ka yi kabbara, niyyar ka ita ce ta harama ce, ka wuce ruku'u da wannan kabbara. Fa za yi utaddu lahu bir raka'a, ka samu wannan raka'a. Amma mushkila tana nan saboda akwai malaman da suke ganin dole sai ka yi kabbara biyu ɗin nan. Amma galibin malamai suna cewa in ata biha, idan mutum ya kawo ita wannan kabbara ta harama, niyyarsa kabbaran harama, ya tafi da ita ruku'u, yana ɗaukan duka guda biyu. Yace fal'ula rukunun la tasqutu bi halin, wasani takbiratu ruku. Babban abu shine kabbaran farkon ita ce dole, dan ita ce kabbaran harama. Kabbara ta biyu ta tafiya ruku, akwai malaman da ba sa wajabta shi. Wal mansusu an Ahmad anha tasqutu ha huna. Don haka Imam Muhammad ya ce idan ka zo masallaci ka samu liman yana ruku kuma yana gab da ya dago, kabbara ɗaya za ka yi ka tafi ruku'u kawai. Ka yi kabbara guda, wato wancan kabbara ta biyu ta faɗi, waccan kabbara ta biyu ta faɗi. Wannan yana Kitabul Mughni na Ibn Qudama. Yujzi'uhu takbiratun wahida, kabbara ɗaya ta isar maka. Kuma wannan ya samu fahimtar ba ma al-Imam Ahmad ba, akwai tabi'ai, manyan tabi'ai kamar sahabi Zaid bin Sabit, kamar sahabi Abdullah bin Umar, kamar tabi'i Sa'id ibn Musayyib, akwai Ata bin Abi Rabah, akwai Al-Hasan al-Basri, waɗannan duk tabi'ai.
Akwai Maimun bin Mihran, akwai al-Imam Nakhai, akwai al-Hakim, al-Imam Sauri, al-Imam Shafi, al-Imam Malik. Akasarin malaman sunna sun faɗi wannan. Akasarin malaman sunna sun ce kabbara ɗaya ta isar maka. Don haka za ka samu mutum ya tafi masallaci, ya tsaya, liman yana ruku, ya tsaya kabbaran harama, ya sake wata kabbara, liman ya dago, kaga ya rasa ruku, ya rasa wannan abin. Kabbaran harama ɗai za ka yi, ta ruku'un ta faɗi. Kai kabbaran harama ka wuce da ita ruku'u, kuma sallar ka ta inganta. Wanda ya ce daga cikin salaf waɗanda ba su yarda da wannan fahimtar ba shine Umar bin Abdul Aziz, wanda halifa ne. Umar bin Abdul Aziz yana da wannan. Umar bin Abdul Aziz, wanda dalilin haka Imam Abu Hanifa yake tafiya a ƙarƙashin fahimtarsa cewa alaihi takbirata ne, dole sai ka yi kabbara biyu, dole ka yi kabbara biyu. Wannan fahimtar tana da rauni. Fahimta mafi inganci, fahimta da ta samu rinjaye fi sahaba wa tabi'in, ita ce mutum zai yi kabbara guda ɗaya ya tafi ruku'u kawai. Wannan fahimta ta fi inganci. Kuma in ka dubi littafin al-Imam Shafi'i, Kitabul Ummi, domin Kitabul Ummi al-Imam Shafi'i yakan bayyana masail wanda aka samu na fiqh na khilafiyya da kuma dalilai, saboda shine malami na farko da Allah ya bashi fahimtar fitar da ka'idoji da kuma ilimin fiqh. Allah ya masa rahama. Don haka yasa littafin sai yana da kima, Kitabul Ummi, mujallal na farko, shafin 206. Wa man adraka al-imama raki'an, idan mutum ya samu liman yayi ruku'u, fa kabbara, sai yayi kabbara, wa lam yarka, kafin yayi ruku'u, hatta rafa'a al-imamu ra'sahu, sai liman ya dago kansa, sai ce to ba za ka yi ruku'un ba, ai liman ya riga ya dago kansa. Biyayyar da za ka yi wa liman na dagowa ne, ba na ruku'u ba ne, tunda ka yi kabbara ba ka yi ruku'un ba. Sai ce sajada ma'al Imam, idan liman ya tafi sujuda sai ka tafi sujuda, tunda ka riga ka kulla niyyar sallah. Idan liman ya riga ya dago, kai ba za ka je ruku'u ba, tunda ya dago. Biyayya ya kamata a yi wa liman. Yanzu liman zai tafi sujuda, sai ka bi shi. Walam yu'tadda bidhalika as-sujud, kuma daga tsayuwarka zuwa ga sujudan nan, duk aikin da kake a wannan raka'a ba za a yi lissafi da shi ba, saboda sakaci ba ka yi ruku'u ba kafin liman ya daga. Allah ya samu gani. Li'annahu lam yudrik ruku'a. Al-imam Shafi ya ce saboda baka samu ruku'insa ba. Walau raka'a ba'da raf'il Imam ra'sahu, da zai yi ruku'un bayan liman ya dago kansa, ya tabbata liman ya daga kai, shi kuma sai ya ruku'u. Al-imam Shafi ya ce lam yu'tadda bi tilka raka'a, har yanzu dai ba za a yi lissafi da wannan raka'a ba, saboda ai liman ya riga ya daga. Tunda ya daga, biyayyar da za ka yi masa ba ta ruku'u ba ne, ta dagowa ne. Saboda ka da ka zo kai kabbaran harama, za ka yi ruku'u, sai ka ji liman ya dago, duk da haka sai ka yi ruku'un. Al-imam Shafi'i ya ce wannan raka'a dai babu ita. Haka kuma dole ka bi limamin a yi sujuda a dago, amma duk abin da ka yi na wannan raka'a dai babu shi. Saboda haka idan liman ya gama sallah, da ka sake wannan raka'a, li'annahu lam yudrikha ma'al Imam, saboda bai samu wannan raka'a tare da liman ba. Wa lam yaqra laha fa yakunu salla li nafsihi. Saboda haka sai zama tamkar mutum ya yi wa kansa sallah. A nan akwai hadisai, babu shakka, waɗanda suka zo masu tabbatar da ana samun raka'a ne idan an samu ruku. Don za ka iya jin wani malami ya ce maka a'a, dole ya ka samu sujuda za a ce ka samu raka'a, kamar fahimtar Imam Abu Hanifa. Wannan ba daidai ba. Akwai hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce man adraka al-imam raki'an, mutumin da ya samu liman yana ruku, fa raka'a qabla an yarfa al-imam ra'sahu, sai kai ruku'u kafin liman ya dago kansa, faqad adraka tilka raka'a, ka samu wannan raka'a. Kaga baya ga wadancan sahabbai, ga hadisin Abdullah bin Umar, al-Imam al-Baihaqi ya tattaro waɗannan misalai na hadisai da aka samu daga sahabban manzon Allah. Akwai Abu Umama bin Sahal bin Hunayf, wanda ya ba mu labarin Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit idan ya shigo masallaci, wal Imam raki'un, liman yana ruku, famasha hatta idza amkanahu an yasila saffa wa huwa raki'un kabbara faraka'a. Zai tafiya Amma in ya ga cewar liman zai dago kansa kafin ya isa sahu, to sai shi Zaid bin Sabit sai ya kabbara ya ruku, summa dabba, sai ya rarrafa a ruku, wa huwa raki'un hatta wasala safa. Yana nuna ya samu wannan raka'a ke. Kuma labarin ya inganta. Sannan na uku, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce, idza ji'tum ila salati, annabi da kansa ya faɗa, in kun zo sallah, wa nahnu sujudun, muna cikin sujuda, kun zo sallah kuka samu muna sujuda, fasjudu, sai ku yi sujuda. Inda za ka gane kuskuren wasu, idan mutum ya taho ya samu cewa liman yana sujuda, sai ya samu wuri ya miƙe ya tsaya yana jiran liman sai ya taso sannan ya fara sallah. Babu shakka ba laifi ba ne, amma ta inda yake zama laifi shine ka saba umarnin manzon Allah. Ba laifi mana ga asalin sallar, amma ta biyayya ga manzon Allah laifi ne. Annabi da kansa ya ce idan kun zo kun samu muna sujuda, ku yi sujuda. Sai annabi ya ce wala ta'udduhu shay'an, kuma kar ku ɗauki sujudar da kuka yi a matsayin komai. Ka taho masallaci ka samu liman yana sujuda, ka yi kabbara ka tafi sujuda. Kuma annabi ya ce wannan sujudar kar ma ka yi lissafi da ita. Amma saboda umarnin Allah a yi biyayya ga liman, ka taho masallaci ka samu liman yana sujuda, ya kamata ka yi mar biyayya. To sai annabi ya ce wa man adraka raka'ata, amma wanda ya samu ruku'u, faqad adraka salata, to ya samu sallah. Kaga hadisi kai tsaye daga manzon Allah. Kuma hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 893. Zaka ga hadisai masu bayani haka din a Silsilatu Sahiha a mujallal na shafin 186. Abu na biyu kenan da hadisin Abdullah bin Mas'ud ya karanta da mu. Sai na uku, wanda shine dalilin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan. Me abu na uku da hadisin ne ke karantar da mu? Ayin ka lura da babin da al-Imam Bukhari yayi, babu man kariha taslimal khassa. Shi al-Imam Bukhari bai kawo hadisin nan saboda ya mana bayani hukuncin sallah ba. Ya kawo hadisin ne don ya mana bayanin hukuncin mutumin da zai ware wani kawai ya mar sallama, shine taslimul khassa. Akwai riwaya da ta zo wannan ta Abdullah bin Mas'ud dai har yanzu. Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi ya ce inna baina yaday sa'ati taslimal khassa, gab da sa'ar ƙarshe, kusa da sa'ar ƙarshe, za a samu mutane na sallama keɓaɓɓiya ga wasu. Wa fushuhu tijara, da yaduwar kasuwanci, hatta tu'ina mar'atu zawjaha, har sai mace ta taimaka wa mijinta ala tijarati, akan kasuwanci. Wannan shi yake nuna a zamanin annabi babu haka, amma a zamanin yau muna ganin kamar wayewa ne. Miji yana samu, mata tana samu, ai yafi a ce shi kaɗai yake samu. To sai manzo Allah ya ce alamar tashin kiyama ne. Kai kana ganin burgewa ne ko a'a, ilimi ne da wayewa da ci gaba. Manzo Allah ya ce in ya faru alamar tashin kiyama. Kaga kenan zamanin farko babu shi, zamanin farko babu shi. Ar-rijal qawwamuna 'ala nisa shine hukuncin Allah. Ka auri mace, da ci da sha da jinya duka yana kanka. Idan aka ce ke ma fito ki aiki, kaga za mu taimaka ma gida. Annabi bai ce ma'anan, annabi bai ce an yi laifi ba, amma dai alamar an zo gab da karewar duniya. Allah ka sa ba za ta kare muna da rai ba. Manzo Allah ya ce wa qat'ul arham, ga yanke zumunci, zuhur shahadati zur, da bayyana shaidar ƙarya a kotu, kitmanu shahada, da ɓoye shaidar gaskiya. Akwai lafazin da ya zo, manzo Allah ya ce inna min ashrati sa'a, yana daga alamomin sa'ar ƙarshe, an yusallima ar-rajulu ala rajuli, mutum ya ma wani sallama, la yusallimu alaihi illa lil ma'rifa, bai mar wannan sallaman ba sai don ya san shi, sai don ya san shi. Kaga wannan haramun ne, ba daidai ba ne musulmi ya kasance ya ga wani bai mai sallama ba saboda kawai bai san shi ba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 647. Sai mu ci gaba da karatun littafi. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي قال حدثني يزيد بن أبي حبيب الأزدي عن أبي الخير. Shi wannan yana da alkunyar Abul Khair, sunansa Marsad bin Abdullahi Liyazani. Marsad bin Abdullahi Liyazani Ina ake kira Abul Khair. An Abdullahi bin Amri, sahabi manzon Allah, anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullah, ya tambayi manzon Allah, ayyul Islami khairu, wani aiki ne a musulunci, wani musulunci ne fi alkhairi? Ce wani musulunci ne ya fi alkhairi, wato yana nufin wani aiki ne a musulunci ya fi samar da alkhairi. Kala, sai ya ce, tut'imu ta'ama, tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, kuma ka karanta sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, in ba da ya bayyana maka a matsayin kafiri ba ne, inda ba shi da wata alamar kafiri, a yi sallama gare shi. Wannan shine asali karantarwar manzon Allah. Hadisin nan ya maimaita shi a littafi na akai-akai, yana Sahihul Bukhari, babu it'ami ta'am min al-islam a farkon littafi, yana Sahihu Muslim, babu bayan tafadulil islam. Da Imam Bukhari da Muslim sun kawo wannan hadisin a farkon littafansu saboda bayanin a ƙarƙashin abin da ya shafi ilimi game da musuluncin gaba ɗayansa. Wannan yake nuna maka idan mutum yana sallama ga mutane, to alamar musuluncinsa ya yi kyau, wato wata alama ce take nuna addininka yana da kyau. To sai babi na gaba, babu kaifa nazalat ayatul hijabi, ta yaya ayar hijabi ta sauko ga manzon Allah, ta yaya ayar hijabi ta sauko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي. Waɗannan malamai dukkansu mutanen Misra ne, suna daga cikin manyan malamai da aka yi a tarihi. قال حدثني عقيل بن خالد العيلي عن ابن شهاب. Ibn Shihab shine al-Imam Zuhri. Wani lokaci sai ya kira shi da Zuhri, az-Zuhri, wani lokaci ya kira shi da Ibn Shihab, wani lokaci ya kira shi da Muhammad bin Muslim. Haka ya ta kawo a cikin al-Adab al-Mufrad. Ibn Shihab shine al-Imam Zuhri. Qala akhbarani Anas, ya ce Anas bin Malik ya ban labari. Anas ko sahabin manzon Allah ne. Annahu kana ibna ashir sinin, ya kasance shekararsa 10, maqdama Rasulillah al-Madinata, a lokacin da manzon Allah ya iso birnin Madina, a lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa Madina, Anas yana da shekaru 10. Fa kunna ummahati, sai uwayena suka kasance yuwatta wannani, yuwatta wannani, wato ya hafufnani, suna kwadaitar min, suna kwadaitar min ala khidmatihi, akan in yi hidima ga manzon Allah. Mahaifiyarsa da kanwar mahaifiyarsa, ita ce Ummu Haram, suna kwadaitar masa akan ya je ya riƙa yi wa manzon Allah hidima. Fa khadamtuhu 10 sinin, sai na yi wa manzon Allah hidimar shekara 10. Ya yi wa Annabi hidima shekara 10. Wato wufiya, manzon Allah ya rasu, wa ana Ibnu 20, ne ina ɗan shekara 20. Ya ce fakuntu a'laman nasi, saboda haka na fi kowa sani, na fi mutane ilimi bi sha'anin hijab, game da sha'anin saukar da hukuncin hijabi ga mata. Wanda ya zauna shekara 10 a gidan manzon Allah, kaga in dai magana ne akan hijabi, babu shakka babu wanda ya san ya fi shi sani sai dai iyalan manzon Allah. Fa kana awwalu ma nazala, farkon dokar Allah da ta sauka akan hijabi, mabtana Rasulullah Zainab binti Jahsh, shine lokacin da manzon Allah ya auri Zainab bintu Jahsh. Ina aka ce ibtana, wato Zainab ta tare wajen manzon Allah. Kalma ce ta bana biha, lokacin da Zainab ta tare wajen manzon Allah. Ibtana Rasulullah bi Zainab. Asbaha biha arusan, gari ya waye, manzon Allah ya zama ango, ya zama angonta, ya zama ango na ita Zainab. Fada alqauma, saboda haka sai manzon Allah ya kira mutane suka yi walima.
Kaga ana walima ne bayan mace ta tare, bayan mace ta tare ya kamata a yi walima asali a sunnar Manzon Allah. Yanda annabi yake nan, kamar da Anas yake ba mu labari game da auren manzon Allah da Zainab. Fa da alqauma, annabi ya kira mutane, fa asabu min at'am, suka samu abinci. Jama'a suka zo aka yi ta cin abinci a matsayin walima. Thumma kharaju, sai jama'a suka fita. Wa baqiya rahtun inda annabi, amma wasu 'yan jama'a suka saura a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wasu sun ki fita, sun ki fita bayan sun ci abincin su fita, ba su fita ba, suna zaune a gida. Fa'atalun muksa, sun daɗe suna zaune, sun daɗe wato suna zaune a gidan su waɗannan mutanen bayan sun ci abinci. Kamata ya ce sun tashi sun bar wa annabi gida, amma ina, suka zauna. Ya yi ko bahaushe ya ce wai zama bayan ci sai gumi ne. Fa atalul muksa fa qama, annabi ya miƙe, shi kuma manzon Allah yana da kunya, ba zai ce kai fita ku fita ba. Manzon Allah ya miƙe, fa kharaja, ya fita, wa kharajtu, ni ma sai na bi shi, tunda ina hidima ga manzon Allah, in ji Anas. In annabi yayi nan sai in ya. Wato shi annabi da ya fita hikima ce yayi. Idan mai gida ya fita ba kowa ya kamata ya fita shi ma. To abin da Anas ya faɗa kenan. Fa qama wa kharaja, annabi ya miƙe ya fita, wa kharajtu, ni ma sai na fita. Me ya dalili? Likai ya kharuju. Kaji abin da Anas ya faɗa, don su ma su fita. Ba su fita ba. Fa masha, annabi ya taka yayi nan, fa mashaitu ma'ahu, ni ma na taka tare da manzon Allah, hatta ja'a atabata hujrati Aisha, har sai da ya zo ƙofar gidan Aisha. Thumma zanna annahum kharaju, sai annabi ya tsammani to yanzu dai mutanen nan sun fita. Zanna annahum kharaju faraja'a, sai ya dawo, wa raja'atu ma'ahu, ni ma na dawo tare da shi. Kaga shi Anas duk inda annabi ya tafi zai bi shi, saboda dai wa annabi hidima, idan akwai abin da yake so ya ɗauka, ya ɗauka masa, idan akwai sako ya bashi. Hatta balaga atabata hujrati Aisha, da ya zo ƙofar gidan Aisha, wa zanna annahum kharaju, ya yi tsammani sun fita, faraja, sai ya dawo, wa raja'atu ma'ahu, ni ma na dawo tare da shi. Haka ne? A'a. Faraja'a wa raja'atu ma'ahu hatta dakhala ala Zainab. Haka ne, sai ya shiga wajen Zainab. Da ya shiga wato gidan Zainab kenan, yana shiga fa idahum julusun, sai ga su a zazzaune. Faraja'a, annabi sai dawo, wa raja'atu, ni ma na dawo ina bin shi, hatta balaga atabata hujrati Aisha, sai da ya iso ga ƙofar gidan Aisha. Wa zanna annahum kharaju, yayi tsammanin yanzu dai sun fita. Faraja'a, sai ya dawo, wa raja'atu ma'ahu, ni ma na dawo tare da shi. Ya dawo tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idahum qad kharaju, ko sai gashi yanzu dai sun fita. Wato a hikimar manzon Allah ta yi amfani ke. Suna fita, fa daraba an-nabiyyu baini wa bainahu sitra, ni kaina tsakanina da annabi sai manzon Allah ya saka labule. To kaga shi ma Anas kenan ta shafe shi. Wa anzala al-hijab, Allah ya saukar da ayar hijabi. Wannan hadisi yana buƙatar sharhi mai tsawo, ba mahallinsa ba ne. Gaba kaɗan za mu yi sharhi a kai domin ya shigo bayani game da abin da ya shafi sutura. Don haka yasa ya kawo babi na gaba, shine babul aurati. Wancan hadisin muttafaqun alai. Wancan hadisin yana sahih Bukhari, yana babi na it'amu ta'am, hadisi na 12, yana sahihu Muslim, babu bayan tafadulul Islam, hadisi na 39. Nan ya ce babul aurati salasi, babi game da al'aura guda uku, lokutan al'aura guda uku. Haka ne? Babul aurati salasi. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد، إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف. عبد الرحمن بن عوف da ɗansa da jikansa duk manyan malamai.
Allah ya musu rahama. Mutum ne mai dukiya, ya amfani da dukiyarsa wajen taimakon addinin Allah. Shi ya fi agaza wa matan manzon Allah a bayan rasuwar annabi. Bayan rasuwar manzon Allah babu wani sahabi mai dukiya da ya batar da dukiyarsa saboda hidiman matan manzon Allah kamar Abdurrahman bin Auf. Duk shekara sai ya kai su aikin hajji, zai ɗauki nauyi su tafi su dawo. Shi ko Allah sai ya mai sakayya da ɗansa da jikansa da tattaba kunnensa, dukkansu yara ne da Allah ya musu ilimi da albarka. To wanda ya kawo wannan hadisin ya ce Ibrahim bin Sa'ad bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf. Kaga kenan dan jikan Abdurrahman bin Auf, amma gashi malami. An Salih bin Kaisan, ya karbo hadisin daga Salihu bin Kaisan, an Ibn Shihab, shine al-Imam Az-Zuhri, an Sa'labah bin Abi Malik al-Qurawi annahu rakiba ila Abdullah bin Suwaid al-Ansari. Ya tafi wurin wani da ake kiransa Abdullah bin Suwaid al-Ansari. Abdullah bin Suwaid al akhi bani Harisa bin al-Haris, dan uwa ne na, wato dan yana dangin Banu Harisa, shine ake nufi da Banu Harisa. Ya tafi wajensa yas'alu an al-awrati salasi, waɗanne lokuta ne na al'aura guda uku waɗanda Allah ya bayyana a suratul Nuh. Yace wa kana ya'malu bihinna, saboda shi wannan yana aiki da wannan aya. Ashe hatta zamanin salaf idan mutum yana aiki da aya ana saninsa, yana shahara. Shi wannan ya shahara da cewa yana kulawa da waɗannan ayoyi guda uku na al'aura waɗanda Allah ya bayyana su a cikin Alƙur'ani. Isa ya ce wa kana ya'malu bihinna, ya kasance yana aiki da su. Faƙala sai ya ce ma turidu, me kake so? Faƙultu, sai na ce uridu an a'amala bihinna, ni ma ina son yi aiki da waɗannan lokuta guda uku waɗanda Allah ya ce al'aura ne a cikin Alƙur'ani, ni ma ina son yi aiki da su. Faƙala sai ya ce to idan kana so ka yi aiki da waɗannan lokuta guda uku, idza wada, ya ce idza wada'tu siyabi, idza wada'tu siyabi min adh-dhahira, ni idan na cire tufafina saboda zafin rana, idan rana ta yi zafi sai na cire tufafina daidai wannan lokaci, lam yadkhul alayya ahadun, babu wani wanda zai shigo wajena min ahli, daga cikin iyalaina, balagal hulma, inda ya kai balaga, inda ya balaga, to ba zai shigo wajena ba illa bi izni, sai da izini. Wato idan kana da gida, idan ya kasance rana ta kai tsakiya lokacin da mutane ke cire tufafi saboda zafi, to daidai wannan lokaci ko da 'ya'yanka ne ba za su shigo wurinka ba sai da izini. Illa an ad'uwa, sai dai fa in ni na kira shi, fa dalika iznuhu, to kaga kiran da naimar wannan izini ne kai tsaye, ba wai sai na sake bashi wani izini. Wala haka nan kuma babu mai shiga idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto, wa taharraka nasu, mutane sun motsa da wato sun farka ke, hatta tusalla salatu, har sai an kai ga sallar asuba. Idan alfijir ya keto, to babu wani wanda zai shigo wajena sai da izini. Na biyu kenan. Na uku, wala idza sallaitul isha, haka nan kuma babu wani yaro na ko wani makusanci na da zai shigo wajena idan na yi sallar isha, wa wada'tu siyabi, na cire tufafi na, hatta anama, har an kai ga yin bacci. Waɗannan lokuta guda uku su ne Allah ya bayana su a cikin Alƙur'ani, su ma sharhin hadisin zai tafi a gaba insha Allah. Sannan ya kawo babu aklin rajuli ma'a imra'ati, mutum ya ci abinci tare da matarsa. Duk waɗannan hadisan sharhin su yana tafi a gaba insha Allah. Ya ce حدثنا الحميدي، الإمام الحميدي ya karantar da mu, ji al-Imam Bukhari, shine Abdullah bin Zubair. قال حدثنا سفيان بن عيينة عن مسعر بن كدام الهلالي عن موسى بن أبي كثير الأنصاري عن مجاهد، حديث مجاهد بن جبر، عن عائشة، ya karbo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda. Qalat Aisha tace kuntu aqulu ma'an nabiyyi, na kasance ina ci haisan Dambun dabino shi ake kira alhaisu. Ina cin dambun dabino tare da Annabi. Aisha ta ce, shi yasa ya ce mutum ya ci abinci tare da matansa, wannan ba laifi ba ne. Annabi yakan ci abinci tare da iyalinsa. Ta ce akwai lokacin da muna cin abincin tare da manzon Allah, dambu ne suke amma na dabino. Za a cire ƙwallon dabino sai a surfa, sannan sai a haɗa shi ko da kitse ko da wani abu, sai a yi dambunsa haka, ba dafa shi ake ba. Famarra Umar, sai ga Sayyidina Umar ya zo wucewa. Fada abu, sai manzon Allah ya kira shi, zo mana. Ashe kaga kenan tayi ba laifi ba ne, ana tayin abinci, tun daga manzon Allah ya yi wa Sayyidina Umar tayi. Sayyidina Umar ya taho, ga manzon Allah yana cin abinci da matarsa. Fa akala, shi ma Sayyidina Umar sai ya zauna. To me ka gani? Ga manzon Allah da matarsa, ga Sayyidina Umar, duka hannu yana shiga kwano. To Sayyidina Umar ya saka hannu a kwano, fa asabat yaduhu isba'i, hannunsa sai ya taba yatsa, in ji Aisha. Fa qala has, Sayyidina Umar ya ce tir, hannunsa ya taba yatsan Aisha. Law uta'u, da za a bi ni, fa yakunna ma ra'at kunna ainu. Sai na Umar ya ce da za a bi ni, to da abin da zai tabbata shine wani ido ba zai gan ku ba, bare ma a ci abinci da ku. Sai na Umar yana gamawa, fa nazala hijabi, sai ga Allah ya saukar da aya. Magana ta kare, ba sauran cin abinci da matan wani. Hadisin nan gaskiya ne, ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 3148. Don haka sai na Umar, Annabi yake cewa inda za a samu annabi a bayan shi, to sai na Umar, saboda duk abin da sai na Umar ya hanga za ka samu Allah ya tabbatar da shi. Hadisi na ƙarshe: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني خارجة بن الحارث بن رافع بن مكيث الجهني عن سالم بن سرج مولى أم صبية بنت قيس، وهي خولة بنت قيس الجهنية، خولة بنت قيس الجهنية، وهي جدة خارجة بن الحارث. Kakan wanda ya rawaito hadisi, Kharija bin al-Haris, shi ya rawaito hadisin kakansa. Annahu sami'aha, ya ji kakansa tana cewa, taqulu, tana cewa: اختلفت يدي ويد رسول الله في إناء واحد. Hannuwana da na manzon Allah sun yi saɓani a kwano guda muna cin abinci. Wannan sahabiya ce, kuma hadisin gaskiya ne, amma duk ya faru ne kafin wancan aya ta hijabi ta sauka. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 71. Hadisin yana Al-Musnad al-Imam Ahmad. Waɗannan hadisai kusan mafi yawan su za mu yi sharhi a gaban insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, Allah kuma ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب